اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Sha'ban, wata na takwas a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin muna Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun salatul kusuf ne ko? Mun zo ƙarshen babu salatul kusuf. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi sabon babi, babu salatul istisqa, babi wanda zai yi magana bisa kan sallar roƙon ruwa. Za mu tashi bisa kan hadisi na 100 a na salatul kusuf ko? Kenan za mu tashi bisa kan babu salatul kusuf, babi wanda zai bayani bisa kan sallah ta shahewa hasken rana. Kenan bisa kan hadisi na 526. Kenan wannan babi na sallar da ake yi ne lokacin da hasken rana ya shahi. Al-kusuf shine shahewan hasken rana. Wasu suna bambancewa tsakanin shahewan hasken rana da shahewan hasken wata. Na hasken wata sai su ce mashi al-khusuf da kha, na kuma rana sai a ce al-kusuf da ka. Amma abin da ke da inganci shine kowane ana amfani da shi akan kowane. Yana akan iya cewa al-khusuf da ma'anan shahewa hasken rana ko kuma na watan, kuma haka ma al-kusuf duka ana faɗi. Allah ta'ala ya ambace su duka cikin Alkur'ani, kuma haka ya zo cikin sunnar manzo Allah sallallahu. Kenan ana cewa in kasafat shamsu ko in khasafat da kha. Da haka hasken rana da Allah ta'ala yake shahe shi wani lokaci, ya shahe wani shashen shi, kenan wannan aya ce babba daga cikin ayoyi na Allah, kuma ɗaya ne daga cikin alamomi na tashin alkiyama, kamar da manzo Allah sallallahu ya ambata cewa lokacin da alkiyama ta matso, wato shahe-shahen hasken rana zai yawaita, za a yawaita samun shahewan hasken rana. To saboda haka ma manzo Allah sallallahu ya kasance idan ya gane shi sai ya yi tsammanin alkiyama ce za ta zo. Kenan a gulguje dai hadisi na farko a cikin babin shine hadisin Mughira, an al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu qala, daga Mughira dan Shu'ba dan Allah ta tabbata a gare shi ya ce, in kasafat shamsu ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, hasken rana ya shahi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yawma mata Ibrahim, ranar da dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu shine Ibrahim. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce, in kasafata shamsu limauti Ibrahim, hasken rana ya shahi saboda mutuwar Ibrahim. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. La yankasifani limauti ahadin, ba su shahewa saboda mutuwar wani, wala li hayatihi, ko saboda rayuwan shi. Fa idza ra'aytumuhuma, idan kuka gane su, fad'ullaha, ku ta roƙon Allah, wa sallu, ku yi sallah, hatta tankashifa, har sai ya bayyana, kenan har sai rana ta bayyana. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatil Bukhari hatta tanjaliya, kenan ma'anan su ɗaya da hatta tankashifa. Walil Bukhari min hadisi Abi Bakr radiyallahu anhu, fasallu wad'u, ku yi ta sallah ku ɗora addu'a kuna roƙon Allah, hatta yukshifa ma bikum, har sai an yaye abin da ke tattare da ku. To wannan hadisin na Mughira ibn Shu'ba akwai darussa da yawa. Daga cikin darussan shi yana nuna muna kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Yana daga cikin ayoyin Allah, ma'ana alamomi masu nuna akwai Allah, shine dare da yini da rana da wata. Don haka rana da wata ayoyi ne guda biyu da suke nuna ma ɗan adam samuwar Allah, kamar yadda dukkanin halittu duk abin da ba Allah ba to yana nuna ma akwai Allah. Halitta tana nuna ma akwai mahalicci.
Saboda duk inda aka samu halitta to tilas ne a samu mahalicci, ba a halitta ba mahalicci. Kamar yadda wato ba laraban ƙauye ya faɗi ko, ya ce bayan gari na raƙumi yana nuna ma akwai raƙumi. Kenan dole ne in dai aka samu bayan garin raƙumi to tabbas tilas akwai raƙumi. Domin ba yiwu a ce wani ɗan adam ne ya zo yi shi. Kenan akwai raƙumi, ko baka taɓa ganin raƙumi ba to ganin wannan ya ishe ka alama da za ta tabbatar maka da cewa akwai shi. Ya ce haka ma atharul aqdam ya dullu alal masir. Sawun tahiya yana nuna mawa, yana nuna ma mai tahiya. Duk inda kaga sawun tahiya to tabbas akwai wanda ya wannan tahiya, babu kwankwanto a cikin haka. Ba yayyuwa a samu sawun tahiya kuma babu wanda ya wannan tahiya, a wani ne yi ta dole. To don haka halitta tana nuna ma tilas akwai mahalicci, ba a halitta ba mahalicci. To shi yasa ita rana da wata suna cikin manya-manyan alamomi masu nuna akwai Allah. Duk mutumin da ya ce shi yana son dalili na hankali, shi kahuri ne, bai ma yarda da Allah ba, amma dalili yake so wanda zai nuna mashi akwai Allah, to ya kamata in ya ɗaga kanshi sai ya ga sama ta ishe shi dalili, in dai akwai hankali. In ya dubi ƙasa ta ishe shi dalili, in ya kalli rana ta zame mai dalili. In ka rana da wata ba su zame mai dalili na akwai Allah ba, to wannan gile-gile ne, kakka ɓata lokacinka, ka yi gaba kai ya tunne ka. Saboda in dai rana da wata a ganin shi su suke tahiyar da kansu, to wannan bai da hankalin da za a tattauna da shi. Kamar yadda can bayan ka wannan misalin ko aka ce mota, yanzu in aka ce maka ga wata mota nan ita kadai take zuwa ya mai ta dawo, kuma duk inda ta ga wani hatsari ko wani abu za ta yi su tafi da kanta, in ta kai su tafi ta yi kwana inda ya kamata a yi kwana, in wani raƙumi ya gilma ta tsaya sai ya wuce, ita ɗaya ta je ta dawo. Ana gama faɗi za ka cewa zuƙi kenan baka yarda ba, kawai ƙarya ne. Saboda me yake ƙarya? Domin kana gani a hankalci abu ne wanda ba yayyewa. To mota ɗan ƙarama ce, ɗan ƙarama ce, bata kai komi ba cikin manya-manyan halittun Allah. Ana zancen rana da wata, kana zancen mota. Mota ba ta iya zuwa ya mai ta dawo ita kaɗai. To ita kuma rana za ta iya zuwa duniya ta koma ita kaɗai, ta zo ta tunkuɗo kanta ta haska duniya, sannan ta shi mafaɗanta ta faɗi da kanta, kuma kullum haka nan take yi tsaf, ita take gidan kanta. In ya kawo hankalin naka yana ja. Idan dai hankalinka yana ja, baka yarda ba mota za ta yi haka, baka yarda ba jirgin ruwa zai iya zuwa bakin gaba teku ya makan shi lodi, ya tahi bakin wata gaba ya sabke ya juyo shi kadai, dole sai tare da masu gidan shi. To ya kamata kwakwalwanka ta yarda rana ba ta iya kawo kanta ta koma da kanta, wata bai iya kawo kanshi ya koma da kanshi. Kenan waɗannan alamomin biyu alamomi ne na akwai Allah ko cewa shi yake kula da wannan lamarin. Amma idan kwakwalwar ɗan adam ta gamsu kawai ranar nan da kanta ne take yi, to wallahi wannan kai ɓata ma lokaci, kawai ka tafiyan ka kai tunne ka. Don irin wannan mutumin tsayawa ka tattauna da shi ma asara ne da ɓata lokaci. Saboda in ka tambaye shi yaya girman rana take, sai ya ce ma rana ta lumka duniyan nan ma lumki ɗaruruwa. Shi ilimin shi ya yarda da haka ko? Girman rana ya lumka duniyan nan ɗaruruwan lumki. To amma kuma tare da haka ita take kawo kanta. To a gaishe ta, kai ma a gaishe ka inda haka nan. Saboda haka wato hasken rana ya shahi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk waɗannan abubuwan da suka faru zamanin manzon Allah sallallahu duka yana cikin alherin da Allah yake nihi da mu, domin a gaya mama karatun da ke da kwai ciki ko. Don inda bai faru ba sai faru zamanin mu, ai da kuru-kuru zami, to ya zami. Amma ya faru zamanin manzon Allah sallallahu ya karantar, saboda shi aikin shi kenan, dan aiken Allah ne, ya zo ya isar da saƙon, to ya isar, ya faru ga abin da yake nan shine darasi ila yawmul qiyama. Duk lokacin da hasken rana ya shahe to za a yi irin abin da yayi. Manzo Allah sallallahu ya zaburo daga gidan shi, hankalin shi a tashe, yana ma tsoron ka a zo alkiyama ce. Haka riwaya ta zo cikin Sahihul Bukhari. To sai aka yi daidai da wannan yinin da hasken rana ya shahe, Allah ya karɓi ran ɗan shi wa Ibrahim. Ibrahim ɗaya ne daga cikin ‘ya'yan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Wanda radda aka hahi Ibrahim, manzon Allah ya zo an yi sallah an gama, ya miƙe a masallaci ya ce jama'a, a yau Allah ya bani ƙaruwa, na samu ɗa, na sanya mai suna da irin sunan babana Ibrahim. Wannan ya nuna kenan an ma haihuwa ka iya gai ko a masallaci ka tashi ka bari, to jama'a na samu ƙaruwa, ina bara addu'a, wannan ba matsala ba.
Amma cewa ka zo a maka zanen suna masallaci shine ka zo da wani abu ko? A san wasu da can baya cewa ake a ai bid'a ne zanen suna a yi taro ƙofar gida, sai dai a je masallaci. Haka wasu bayan Allah suka yi ta ƙoƙari suna karantarwa. To sai wasu suka karɓa, da an yi ma mutum haihuwa sai sun gumo kayayyakin zanen suna ya zo masallaci. Ba haka ne ba? Nan masallacin ma ba an sha zuwa ana riƙe mu ba. Da asuba sai ga wani ya zo ya ce an mai haihuwa. To irin wannan sannu-sannu ake bin mutum har ya gane, in bai gane ba. Tunda wasu malamai ne suka yi wannan aikin a can baya. Wasu malamai ne a nan garin suka karantar da wannan, suka ce masallaci ake. To kaga tunda karantarwa ce ta kuskure, yanzu kuma ba a gyara ta daga rajego. Mutum an karantar da shi ya karɓa, kuma ya zo kuma an ware shi an kore shi. To kuma sai yaya kenan? Don haka kenan tunda karantarwa ce aka yi ta kuskure, kuma sai a gyara ta da karantarwa. Shikenan wanda ya zo bai sani ba, ba a kumyata shi ko a mai abin da ya rasa ma inda zai sa kanshi, sai a lallaba sannu da shi. To shine dalilin da yasa wasu suke ganin in mutum ya zo da asuba nan ya kawo dabino ya ce a mai zanen suna sai mu karɓa, sai wani ya kawo bai dace ba, me yasa ai wannan ba daidai ba ne. Shi haka aka karantar da shi, shi daidan ce nan wajen shi yake bi. Amma radda ya ji darasi ya ji cewa ba daidai ba ne, wallahi shi da kanshi ma ba zai nuho nan da shi. Sannan kaga bi ta lalama ya fi sauƙi, sai kowa ya gane. Amma ka yi da garaje wani sai ya ma bar sallah masallacin. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an mai haihuwa yana sanar da mutane, shine sunnan shi. In kaga wanda ka sani ka sanar da shi cewa ka samu karuwa, ya ma addu'a, shikenan yayi hakan. Kuma in ka zo masallaci ka faɗi ba laifi ba ne, amma in ka faɗi ba wai ka ce ba kuma so kake kawo da binne a rarraba ko goro ko abinci ko sauransu, a wannan kawai ka ji ka rarraba shi can gidanka. Don haka dai aka dace da lokacin da hasken ranan nan ya shahe, ɗan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Ibrahima ya yi wafati. Ka san mutane da canhe-canhe da kuma haɗa abubuwa ko? Kawai sai suka ɗora cewa ai hasken rana ya shahe saboda Ibrahim ya mutu. Ɗan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi suka ta fangama abin. Suka nuna wai sanadiyyan ma shahewan hasken ranan shine saboda mutuwa wannan ɗan. Kamar yadda yau inda wani mutum mai girma ko wani sarki ko wani mashahurin malami zai rasu, sai a yi katari an yi wani abu, to wani sai ka ji ya ta alakanta abin. Da ya mutu baka ji wani sanya sanyi ma aka ɗora yi. A yi katari ana huro wani iska. Da na wurin in ba an samu mutum mai karatu ba da natsuwa, sai ka ji mutane na ta kawo abubuwa. Da ai da muka je makabarta wani iska ya taso mai sanyi sanyi a daidai lokacin. Sai ka ji so ne ake a bashi wata karama ta musamman daban ko? To aka yi katari radda ɗan manzo Allah sallallahu ya rasu, ranar hasken rana kuma ya shahi. Sai kawo mutane suka yi ta cewa rana ta shahi saboda mutuwa Ibrahim ɗan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine manzo Allah sallallahu bayan an yi sallah an gama, sai ya yi masu huɗuba. Cikin huɗuba yake faɗa masu rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. Ba su shahewa saboda rayuwar wani ko saboda mutuwar wani. Kenan babu wani wanda saboda an haiho shi, ko annabi ko waliyi ko salihi ko sharihi ko wani mutumin kirki, ba yiwuwa saboda an haiho shi ko kuma saboda an haiho wani kasurgumin ɗan banza a ce sun shahe. Haka ma ba yiwuwa saboda wani ya mutu, ko dai mutumin kirki ko na banza, ba yiwuwa saboda mutuwar wani hasken rana ya shahi. Manzo Allah sallallahu ya ce ba su shahiwa saboda mutuwar wani ko saboda rayuwar wani. Idza ra'aytumuhuma, kawai idan kuka gane su, fad'ullaha, ku ta roƙon Allah. Wannan yana nuna kenan abin da aka hisan mutum ya dage in ya ga hasken rana ya shahi ko na wata shine addu'a ko? Eh, ba yawo ba ana kiɗi da rawa. To kowa da irin gargajiyar shi, mu da nan Maraɗi kiɗi ne da rawa ake idan hasken wata ya shahi. Kiɗi da rawa ne, yanzu ana abin yana ɗarar ragewa sannu sannu. Amma tasa ne ke taruwa da ai ta kewayen gari ana kiɗi, ana kira na sake bawanki, bawan naki ɓarawo ne. To ba haka nan ba ake addu'a aka ce ai, idan kuka gane su fad'ullah, ku ta roƙon Allah. To wasu kasan kowa da irin canhin shi, akwai mutanen da su wato ko ruwa ma suka rasa sai ga su sun zo suna shirka wajen neman ruwa. Ko wani ƙauye da na gani nan cikin ƙauyukan Maraɗi, wata rana Allah ya kai ni kawai an rasa ruwa.
Sai wata tsohuwa ta hito tana cewa wai jama'a don Allah ba a zuwa a kira 'yan takai su yi takai a samu ruwan nan. Wai sai an yi takai ake samun ruwa su in an rasa ruwa wajen su. Ba ka gani wani kuma galgajiyanmu cikin galgajiyanmu ta nan Niger shine duk shekara 'yan bori matsafa da bokaye sai sun haɗu sun yi buɗin daji. Wai su suke buɗe daji. Ya kubar shi ga bai buɗe ba. In aka je kawai da an haɗu da jaɓa sai a zo a ce kaza, in an haɗu ko da dabba aka haɗu da shi da irin canhin da za a yi. Naka da an shiga daji za su sa tsumma da aljannunsu da shaiɗanunsu duka su tahi. Suna hauka suna rudu. In suka tai suka haɗu da zomo sai su zo su ba da labari. Kowane dabba aka gani to akwai labarin da za a kawo daban. Shine buɗin dajin. A yi yanke-yanke, a yi bori, a yi tsahi. To kaga wannan duka kancilko ne na mutane. Ɗan adam bai zauna lahiya, ko ya bauta ma Allah ko ya bauta ma shedan. To wanda kaji ya ce bai bauta komi ƙarya ce yake. Ba yayyiwa tunda kaji an ce kai bawa ne, wallahi sai ka yi bautan nan. Kuma bauta mai girma, mai daraja, mai karanci shine ka bauta ma Allah, ka zama bawan Allah kaɗai. Amma da ka zama bawan Allah kuma bawan wani ka haɗa biyu, to an samu matsala. Da in kuma abinda kuma ya himuni shine ka zama ma bawan wani, ko ma menene ka zama bawan shi, ko da bawan son zuciyanka ne ka zama, to ka samu matsala. Don haka in mutum yana yanzu dare yayi, da mutum ya ɗaga kanshi sama sai ya ga wata wuta sha ta wuce, sai ya ce to Allah sarki, wani sarki ya mutu. Don haka ake cewa a ce wani babban mutum ya rasu. Kawai haka za ka ji mutum dattijo ya sha tato ƙarya, da wannan hasken wutan ya wuce wai sai ya girgada kai, Allah sarki, wani mai girma ya rasu. Ai da kaga wancan to wani mai girma ne ya rasu. To kaga wannan ya nuna da ƙarya ce. Shi kuma wannan hasken da ke wucewa Qur'ani ma ya bada labarin shi ko cewa shaidanu ne ake jifa. To kaga shi a wajen wani ne ya rasu. Shi ma na taɓa jin shi daga bakin wani tsoho ya ce ai da kaga wannan ya wuce to cikin biyu ne, ko dai an haihu wani mai girma ko kuma wani mai girma ya mutu. Waye masu girma irin sarakuna, na ruwan Allah da sarki ya mutu, da sarki ya mutu da ɗan tsako ya mutu wajen Allah duk ɗaya ne. Shi Allah shi da yake da halittun gaba ɗaya zaka tsaka na wani sarki, kai ne ka kasan sarki ne shi. Wallahi kai ne kasan sarki a wajen Allah, in dai bai bi Allah ba wallahi kashi za a bashi. To ka gani kenan ba yayyuwa a ce wani abu yana motsi cikin manya-manyan halittu irin taurari suna gusa daga wajen su saboda wani lalatacce ya mutu ko kuma saboda wani mutumin kirki ya mutu. Allah bai tsara haka nan. A taƙaice dai kenan wannan mutanen sun canfa wannan abun da cewa saboda mutuwar annabi ya wannan, saboda mutuwar dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne Ibrahim. Ya manzon Allah ya yaye masu wannan shubha, ya karantar da su tauhidi, ya nuna masu a rana da wata alamomi ne masu nuna akwai Allah, ba su shahewa saboda rasuwar wani ko saboda rayuwar wani. Kawai in kun gansu abin da za ku yi, ku yi ta addu'a, wa sallu, kuma ku yi ta sallah hatta tankashifa, har sai wato rana ta bayyana. Muttafaqun alai. Wa fi riwayat al-Bukhari hatta tanjali, kenan har sai rana ta bayyana, kenan lokacin dobe da in ta shahe kenan ta dishashe ko, amma in ta bayyana shi kenan haske ya hito sai a daina sallah haka nan. Walil Bukhari min hadisi Abi Bakrah radiyallahu anhu fasallu wad'u, ku yi ta sallah kuna roƙon Allah hatta yukshifa ma bikum, har sai ya yayi abin da ke gare ku. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama jahara fi salatul kusufi. Daga Aisha yaddan Allah ta tabbata a gare ta, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya bayyana karatu a cikin sallah ta shahewa hasken rana. Fa salla arba'a raka'atin, sai ya sallah raka'a huɗu. Kenan kaga wannan hadisin na Aisha yana karantar da mu cewa sallah shahewa hasken rana ko wata ana bayyana karatu ko? Ana bayyana karatu. Fa salla, sai yayi sallah arba'a raka'atin, raka'a huɗu, fi raka'ataini, cikin raka'a biyu, wa arba'a sajadatin, da sajadodi guda huɗu. Kenan raka'a huɗu cikin raka'a biyu da sajadodi guda huɗu. Wa fi riwayatin muttafaqun alayhi wa hadha lafzu Muslim. Wa fi riwayatin lahu fa ba'atha munadiyan yunadi, sai ya tura mai yekuwa yana yekuwa yana cewa as-salata jami'a. Kenan haka ake Idan hasken rana ya shahi, ba kiran sallah ake ba a kira mutane. An ka ɗauki mikro sai dai ka ɗora cewa as-salata jami'a, as-salata jami'a, ita maimaita haka sai mutane sun taru. Kenan in hasken rana ya shahe ko hasken wata ya shahe, ana son a sanar da mutane cewa za a yi sallah, to wannan shine sunnar da ake yi. As-salata kuma da fataha ake karanta as-salata. Ba ka cewa as-salatu, to duk da wasu riwayoyi sun nuna ana iya cewa as-salatu jami'a, amma wannan shine ya shahara, as-salata jami'a, as-salata jami'a. Kenan duk musulmin da ya ji wannan to ya san kenan za a yi sallah ne a masallaci ta wata aya daga cikin ayoyi, ko dai ana na ana girgizar ƙasa, ko kuma wato rana ta shahi, ko kuma wata, hasken wata ya shahi. To haka nan ne za a faɗi ba mutane saboda su zo, ko kuma in akwai wani babban lamari, ko da a ce kai tsaye ana buƙatar mutane musulmi su halarto masallaci a musu wani gargaɗi ko a gaya musu wani ƙalubale da ya tunkaro, to wannan shine ake faɗi as-salata jami'a. Kenan ba kiran sallah ba ne ake. Don haka wannan sifar sallai wadda wannan hadisin ya bayyana, raka'a huɗu cikin raka'a biyu, yanda ake yin ta shine idan kai kabbara harama, kai kabbara harama, kai du'aul istifta, ka buɗe sallah, ka karanta Fatiha, to sai ka karanta suratul Baqara, alif lam mim, sai ka ce fansurna alal qawmil kafirina, sai ka duka, ka gama ta kenan ko? Eh, don haka sai ka duka. Yanzu idan ka duka, kai tasbihin da ake cikin ruku'i. In kai tasbihin da ake cikin ruku'i, sai ka dago ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. To shikenan kuma sai ka ƙara karanta suratul Fatiha. Nan ba zancen sujada ba ne. Eh, da ka dago ka ce rabbana wa lakal hamdu, to yanzu wato sai ka ƙara karanta mi? Fatiha. In ka karanta Fatiha, sai ka karanta Ali Imrana tun daga farkonta ita ma, alif lam mim, sai ka ce isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sai ka duka, in sai ka ƙara yin ruku'i ko kai ruku'i, kai tasbihi na ruku'i, sai ka ɗago ka ce sami Allahu liman hamida. Yanzu ruku'i nawa kai? Biyu. Cikin raka'a nawa? Ɗaya. Har yanzu raka'a guda ce kake ko? To yanzu sai ka tafi sujada. In ka tafi sujada can, sai ka yi tasbihin da ake na sujada, ka ɗago, ka koma, sai ka tashi tsaye. Ka yi raka'a nawa kenan? Sajada nawa? Sajada biyu. Ruku'i nawa? Biyu. To ita ma ta biyun sai ka ƙara kwatankwacin haka nan. In kai Fatiha, ka kai Fatiha, sai ka yi Nisa'i ko? Sai ka duka in ka kai ta ƙarshe, bi kulli shay'in aliyu, Allahu akbar. To in ka kai ta ƙarshe sai ka duka. In ka duka ka tashi, sami Allahu liman, sai ka ƙara karanta Fatiha kuma, sai ka kamo wa Ma'ida, ka kai ta kwano. Daga nan ita ma in ka kai ƙarshe sai ka duka ka ɗago. To in ka ƙare sai ka je ka sake. Yanzu ka yi raka'a biyu ko? To sai ka sallame, ka duba ka ga akwai rana ko babu. In ka duba ka ga har yanzu tana na lullaba, to sai ka zo kuma a dasa a ci gaba. To wannan shine abin da hadisin ya ce, kaga an yi raka'a huɗu cikin raka'a biyu. Ai abin da ake yin da raka'a huɗu shine ruku'i huɗu cikin raka'a biyu, da sajadodi kuma guda nawa? Guda huɗu. Su sajadodi suna nan yanda suke, ba a canza su. Shi yasa aka ce, wato sai ya ce kenan fa salla, sai yayi sallah arba'a raka'atin, raka'o'i guda huɗu, fi raka'ataini, cikin raka'a biyu, wa arba'a sajadatin, da sajadodi guda huɗu. Demil n ne na aka yi shahewa hasken rana ko? Demil n ne ko? To kaga an yi wannan sallai. An yi ta wurare da yawa nan cikin Maradi. Ni ma na ja ta a nan 'yan canwaye. Amma ni ko dan ji alamun haske ya fara bayyana na duka. Ba kai gaba kara ba, an dai izihi guda ina tsammani. Amma ina ganin alamomin gari ya waye, na duka. Kawai aka yi da raka'o'in nan cikin sauƙi. Amma ina ga har sai da aka fara kiran sallan ƙarfe 1 su Malam Hamza suna ci gaba da janta, rahimahumullah. Ina tuno lokacin tunda mun ta yawo muna kallon su Malam Hamza ba su gama ba, suna tai, sai da aka zo gab da sallah azhar ko kiran sallah ma ni aka fara sannan suka daina. Lokacin ba a ma yi markaz ba ko?
Yanzu dai ne ake sallah ka wurin da suke sallah kamin a yi masallacin Markas. To ina tuno lokacin da aka yi wannan sallah ta shahewa haskara. Kenan ka haddace saboda ka ta kama ka wata rana. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Ibn Abbas yadda Allah tabbata a gare su ya ce in khasafat shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. To kaga kalmar in khasafat ga ta tazo ko? Kenan wannan yana nuna ashe ana amfani da ita ga rana ko ga wata. Al-khusuf, al-kusuf. In khasafat shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, hasken rana ya shahi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hey manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallah. Fa qama qiyaman tawilan, ya miƙe tsayuwa tsayuwa mai tsayin gaske, na hawan min qira'ati suratul baqara, kwatankwacin karanta suratul baqara. To kaji, thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan yayi ruku'i ruku'i mai tsawo. Thumma rafa'a, sannan ya dago. Faqama qiyaman tawilan, ya miƙe tsaye tsayuwa mai tsayi, wa huwa dunal qiyamil awwal, sai dai bai kai ga tsayuwa na farko ba. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan yayi ruku'i ruku'i mai tsayi, wa huwa dunar ruku'il awwal, sai dai bai kai ga na farko ba. Thumma sajada, sannan yayi sujada. Thumma qama qiyaman tawilan, sannan ya tashi tsayuwa mai tsayi, wa huwa dunal qiyamil awwal, amma bai kai ga tsayuwa na farko ba. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan yayi ruku'i ruku'i mai tsayi, wa huwa dunar ruku'il awwal, amma bai kai ga ruku'i na farko ba. Thumma rafa'a, sannan ya dago. Faqama qiyaman tawilan, ya tsayi tsayuwa mai tsayi, wa huwa dunal qiyamil awwal, amma bai kai ga tsayuwa na farko ba. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan ya ruku'i ruku'i mai tsayi, wa huwa dunar ruku'il awwal, amma bai kai ga ruku'i na farko ba. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya dago kanshi. Thumma sajada, sannan ya sujada. Thumma sarafa, sannan ya sallame. Wa qad tajallat ash-shamsu, rana ta riga ta bayyana. Fa khataba nas, sai yi wa mutane huɗu ba. Muttafaqun alaihi. Kenan bayan an gama sallah sai a dan yi ma mutane tunatarwa. Wallafadu Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim sallahina kasafat shams, a wata riwaya ta Muslim yayi sallah lokacin da hasken rana ya shahi thamaniya raka'atin, raka'o'i guda takwas, fi arba'i sajadatin, a sajadodi guda huɗu. To ayi raka'o'i guda takwas a sajadodi guda huɗu, ya sallai take kenan? Ha? Kenan kowace raka'a ruku'i nawa za a mata? Ruku'i huɗu. Kowace raka'a ruku'i huɗu za a mata. Duk in an dago daga ruku'i kuma sai a ci gaba da tilawa, kuma a sake sai an yi ruku'i huɗu sannan a ji. Haka nan ne. Kenan raka'a biyu ce, amma kowace raka'a tana da ruku'i huɗu. Wa an Ali radiyallahu anhu mithlu zalika, daga Ali yadda Allah ta tabbata a gare shi kwatankwacin haka. Wa lahu an Jabirin salla sitta raka'atin. Kenan kuma wato yana da wata riwaya daga Jabiru wadda ya ce manzo Allah sallam yayi sallah sitta raka'atin bi arba'i sajadatin, raka'o'i guda shidda da sajadodi guda huɗu. Kaga ita ma wannan raka'a biyu ce ko? Raka'a biyu ce, kowace raka'a tana da ruku'i uku. To dan haka huskoki da dama wannan sallai ta zo a kanta. Wa wali Abi Dawuda an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu salla faraka a khamsa raka'atin, yayi salla faraka'a khamsa raka'atin, sai yayi ruku'i raka'o'i guda biyar, wa sajada sajadataini, ya sajadodi guda biyu, wa fa'ala fi thaniya mithla zalika, ita ma ta biyu ya aikata kwatankwacin haka. Kina ruku'i nawa ya cikin wannan? 10. Raka'a biyu ce ko? Amma aka mata ruku'i 10, kowace biyar biyar. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ma habbatir rihu qattu. Ibn Abbas ya ce iska bai taba kadawa ba tunda ake, illa jasan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ala rukubataihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gurhana akan gwiwoyin shi. Aljithu shine mutum ya gurhana akan gwiwoyin shi kamar ajinu haka. Wa qala, sai ya ce Allahumma ja'alna rahmatan, Allahumma ja'alha rahmatan wala taj'alha azaban. Ya Allah ka sanya iskan nan ya zamo rahama, kar ka sanya shi ya zamo azaba. Rahu Shafi'i wa Tabarani. Abin da yasa manzon Allah sallallahu yake yin haka duk idan iska ya kada, manzon Allah ya ce saboda wata al'umma ta ga iska ya kado, suka ce aridun mu mutsiruna, suka mai da abun wasa, suka ce kawai hadari ne zai zo ya mamu ruwa.
To kaga kenan mai hankali bai kamata bai koyi da su. Ya kamata duk mai hankali in ya ga iska ya kaɗo ya tada hankali, ya ta addu'a Allah dai ya sa iskan nan ya zama iskar rahama. Ya ta addu'a, haka ake yi. Ba ka ce ba iska ne hawa yanzu ya wuce. To zai zama magana ka ta yi kama da ta'adawa ko? Domin su ma da suka ga iska, falamma ra'awhu aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alimun tudammiru kulla shay'in. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk in yaga iska ya kado sai ya gurhana akan guyoyin shi, ya daga hannu ya ce ya Allah ka sanya wannan iskan ya zamo rahama, kada ka sanya shi ya zamo azaba. Wa anhu radiyallahu anhu salla fi zalzalatin sitta raka'atin. Daga gare shi yadda Allah tabbata gare shi, shi Ibn Abbas kenan ko, salla fi zalzalatin, yayi sallah a cikin wani girgizar ƙasa, sitta raka'atin wa arba'a sajadatin, raka'o'i guda shidda da sajadodi guda huɗu. Faqala, kuma sai ya ce haka za salatul ayat, haka ake sallar ayoyi. Rawahu al-Baihaqi wa zakara ash-Shafi'i an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mithlahu duna akhirih. Kenan abin da Ibn Abbas yake nihi da haka sallar ayoyi take, ma'ana duk lokacin da wata aya ta abku babba, ko shahewa hasken rana, ko shahewa hasken wata, ko girgizan ƙasa, ko abin da yake kama da wannan na tashin hankali, to haka ne ake yin sallar. Babu salatu listisqa, ibabi na sallar roƙon ruwa. Wa alaikum salam.
Malam, siffofi waɗanda na sallah kowace mutum ya zaɓa yayi.
To tun da riwayoyi sun zo daban-daban kenan kowace riwaya, amma abin da ya zama wato shahararre shine waccan sifai da na sifanta na cewa raka'a biyu ce ake. Kenan in dai ba ko wani dalili ba yasa biyun ba su isa, ko kuma mutum ya ga duhu har yanzu ana cikin sallah ka ga duhu, kenan sai ka ƙara raka'a, ka yi raka'a biyu, kaga akwai alamun duhu, to kana iya kai raka'a, ka yi ruku'i uku ko ruku'i huɗu ko abin da yake kama da wannan, saboda wato wannan sallai ta zo da riwayoyi daban-daban da kuma huskoki daban-daban. To kuma abin da ya zama shahararren zance shine sunna ce yin ta, ba matsayin wajibi take ba.
Na wata ko? Har na wata.
Hanna wata, na'am. Sai babi na gaba wanda zai magana akan sallar roƙon ruwa. Fa an ka zancen roƙon ruwa bayan zancen shahewan hasken rana, saboda kamar yadda hasken rana yake da amfani ga al'umma, yake da mahimmanci sosai, kuma yake zama akwai tashin hankali, to ba zai ɗara ruwa mahimmanci ba, saboda shi ruwa dukkanin halittu suna da buƙatan shi, ba ɗan adam ba kaɗai. Shi yasa in aka yi hori aka rasa ruwa, ya zo cikin dalilai da yawa, har ma wajen tafsirin wayal anhumul la'inuna, malamai sun ce dabbobi suna tsine ma ɗan adam mai saɓon Allah in aka rasa ruwa, sai su ce ba komi yasa aka hana mu ruwa ba sai dalilin saɓon ɗan adam, Allah tsine musu. Haka nan masu saɓon Allah cikin ɗan adam, dabbobi da ƙwari suna tsine masu albarka in aka yi hari. To saboda mi? Saboda su ma suna cutuwa. Kuma hadisin manzon Allah sallallahu ya tabbatar da cewa da kaga an rasa ruwa to an taɓo Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane ba za su taɓa hana zakkar dukiyansu ba sai Allah ya hana su ruwan sama. Kin ba da zakka yana cikin manya-manyan dalilai na a ƙin ruwan sama. To shi kuma in ba a yi ruwan sama ba, to matsalolin yawa gare su. Allah ta'ala ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Wa fis sama'i rizqukum. Me rizqukum a nan? Arrizqu a nan shine almadaru. Arzikinku yana a cikin sama, ma'ana ruwa. Ruwan da yake zubawa arziki ne. Ci maka ne ko? Don haka a can arzikinku yake. Allah ta'ala ya faɗi amfanonin da ruwan sama yake yi a suratul Furqan. Allah ya ce wa huwa allazi arsala riyaha bushran baina yaday rahmati wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira wa laqad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru fa aba aktharun nasi illa kufura. Allah ya ce shi Allah shine wanda yake turawa da iska bushiran baina yadai rahmati, yana zuwa gaba ga rahamar shi don yayi albishir. Da an ji iska wani sai ce ruwa yana tahe, kuma ba gaibi ya sani ba, ba boka ba ne, ba dan bori ba ne, ba dan diba ba ne, Kuma in ya ce ruwa na tahe, kuma yana tahe da gaske ne, saboda sunna ce ta Allah, yana turo iska. Su kuma wasu ƙwararru wanda suka ga yau, suka ga jiya, suka ga gobe, da sun ji wannan iskan to sun san ba makawa ruwa na tahi. To shi sai ka ji wani tsoho ya ce, kai, ga ruwa nan tahi. Sai ka ce yana ina? Ce ga nan, ni na ji kamshin shi. To kai kuma sabo ba kashin kamshin shi. Na'am, don haka akwai alamomi da yawa da ake gane akwai alamun ruwa zai sabka. To Allah ta'ala shi yake turo, daga cikin alamomin akwai iska. Iska Allah ya ce yana turo iska don ya zama albishir ne ko? Bushiran baina yadai rahmati. Sai Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, kuma muka sabkar da ruwa mai tsarki daga sama. Me yasa Allah ka saukar da ruwan? Sai ya ce linuhyiya bihi baldatan maita, domin mu raya gari wanda yake matacce da ruwan nan. Kaji daga cikin amfanin ruwa, Allah yana raya ƙasa da ta mutu. Wa taral arda hamidatan, za ka ƙasa busassa ƙyaƙyasassa. Fa idza anzalna alaiha alma'a, idan muka sabkar da ruwa akan ta, ihtazzat, sai ta zabura, warabat, ta haɓaka. Ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bai, ta fitar da kowane irin ɗan icce mai ƙayatarwa. Allah ta'ala shi yake yin haka ko? To nan ma Allah ta'ala ya ce linuhiya bihi baldatan maita. Sai ya ce wa nusqiyahu, kuma mu shayar da ruwan nan, mimma khalaqana, daga cikin halittun da muka halitta, an'aman, na dabbobi, wa anasiyya kafira, da jama'a masu tarin yawa, wanda Allah kaɗai ya san jama'ar da suke amfanuwa da ruwan sama. Allah ya ce wa laqad sarrafnahu bainahum, haƙiƙa mun caccanza ruwan a tsakaninsu. Gari guda sai Allah ya ruwa wani ɓangare ya ƙi wani ɓangare, shine ma'anar sarrafnahu ko? Allah yana caccanza ruwan yanda ya ga dama. Kawai sai ka je wata unguwa ka tar da an yi ruwa, ko unguwa ko ba a yi ba. Allah ya ce me yasa ya caccanza ruwan? Sai ya yi nan ya ƙi can, waɗancan suna cinkayen can ana ruwa, wallahi su ba a masu kuma. Sai Allah ya ce liyadhakkaru, saboda mutane su wa'aztu. Shi yasa Allah ya caccanza shi, liyadhakkaru, saboda su wa'aztu. Amma sun wa'aztu, fa aba aktharun nasi. Allah ya ce amma mahi yawan mutane suka ƙi su wa'aztu, illa kufura, sai dai kawai kafirci. Wani ma sai zaina a nan, abin da yasa kaga can ana ruwa saboda suna kusa da teku. Ka san duk inda ke da kwai teku, wato shi ainihin akwai alaka mai girma tsakanin ruwan sama da teku. Ƙarya kake muna. Teku nawa ke da kwai, ƙasashe nawa suke da teku, kuma Allah ya sa hwari cikin ƙasa. Wallahi an shayi ƙasashen da ke da kwai teku a ciki, Allah ya kawo hwari a ƙin ruwa su rasa yanda za su. Can ƙasashen da ake ganin na sahara ne, Allah kore gizagizai can su yi ta tafka masu ruwa. Nawa kai a duniya? Na haka wani sai zo ya ta maka analizan banza da wuri. Eh, shi da yake lamarin ruwa ka san shi har abada bai yarda da Allah ba, saboda kwakwalwar shi irin ta bature ce, bai yarda ba da Allah. To mu musulmi dole ne mu musulmi mun san da Allah. Ko da mun karanta sayansu mun ga eh kaza ke sa kaza, kaza ke sanadiyan kaza, to wannan dai ba shi ba ne madogara. In kuma shine madogara, to kai ruwa garinku. In dai wannan karatun da kake gani, ai in kaza ya faru ba makawa dole ma ne da kaza ya faru to sai kaza, shi Allah babu dole a wajen shi. Kana gani in dai kaza ya faru a ka'ida sai kaza ya faru, sai kazan ya faru kuma kazan ya ƙi faruwa. Domin Allah ta'ala shine yake gudanar da ababe da tsarin shi da gudanarwa. To haka nan ne, saboda tsarin shi ne yin ruwa aikin Allah ne. Duk duniya har yanzu dan adam duk wayewan shi, duk ilimin shi, duk ƙwarewan shi, duk gogewan shi, duk karambanin shi, duk takale takalen shi, har yanzu bai san da zai takalo ma kanshi ruwan sama ba. Ko ya sani? Akwai ƙasar da take makantar ruwa har yanzu? To ka gani duk technology da ana ta takama da ita, ai dan adam yayi nisa, yanzu menene dan adam bai iya. Wai da saboda tsananin yanda wasu suka yi iman da dan adam yayi nisa. Yanzu a ƙasashen Turawa akwai mutanen da sun mutu da ɗaruruwan shekaru, amma suna nan ana tasa masa galas. Shi kuma wannan in kana son a maka shi akwai makwaddan kuɗi na bala'i da kake biya in kai mai kuɗi ne. In ka biya wannan kuɗin wai sai a ɗora tsare ka wani wuri, ana kula da kai, ana sa ma galas kai har abada ga hanka. Me yasa suka yi haka nan? Wai saboda suna tunanin tana yiwa ɗan adam wata rana ya ci gaba ya ƙarfin mutuwa, sai a dawo masa da ransu. Shi ne yasa wannan mutanen su an tara su wasu wajaje, kawai kullum ana sa masu galas, ana kula da su. Akwai masu hidima na musamman wanda ke masu aiki kullum.
Saboda shi wannan in mutum mai kuɗi ne zai ba da kuɗi a wannan ɓangaren a ɗora kula da gawan shi in ya mutu. Ta yi ɗaruruwa tana manyan da take, ana ta samu ya galasa, ana ta kula da ita, ana sa su sinadarai wanda gawa ba za ta samu matsala ba. Saboda wai su waɗannan turawa sun yi tunani sun ga yadda ɗan adam ke ci gaba, yake samun ilimi da fahimta, abin da da ba a san shi ba a samu a gano shi. To ina tunanin wata rana ɗan adam zai gano yadda zai yi hana kanshi mutuwa kawai. Kenan in an gano yadda za a yi a yi nasara akan mutuwa, to su sai a maido masa ransu, shi kan sai su shiga da mutuwa, sun yi wayo. Daga kafirci sai point, ba wani abu kawai. Lalla in ban da kafirci zai da bata lokaci da shiririta sai mi kuma menene dalilin haka? Wai su wannan makudan kuɗin da suke tara a rayuwarsu su ba da a masu wannan ɗawaine, wai tunaninsu a iya cimma wani zamani daga cikin zamunna wanda za a gano maganin mutuwa, shikenan sai su dawo, sun yi wayo kenan. Shi kuma talaka da ya narke ya bi ƙasa, shi shikenan bai dawo. To Allah kiyaye. Don haka da taƙaice ruwa yana da amfani, shi yasa in aka rasa shi ake zuwa neman shi. Al-istisqa'u shine roƙon ruwa ko neman ruwa, wannan kuma sunna ce ta annabawan Allah. Babu wanda ake neman ruwa wajen shi sai Allah. Shi yasa aka rasa ruwa sai a neme shi wajen Allah. Annabi Sulaiman ya yi roƙon ruwa, Annabi Musa ya yi roƙon ruwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙon ruwa. Sunnar annabawa ce. Wa idh tasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka al-hajar. Annabi Musa ya yi roƙon ruwa, Allah ya ce to ga wani duci nan tiƙa shi da sandarka. Ko da ya tiki ducin kawai fam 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 menene? Fanfajarat ko? Fanfajarat min husnata asharata aina. To don haka kan wannan babi za mu tashi, na so mu karanta babin, to ga alamu dai lokaci ba zai ba da ba. Wa alaikum salam.
Wannan kuɗin ma shayi kasuwa ya ba a zuwa babu ruwa.
Eh, nan kasuwa ta Maraɗi. A yi ruwa kuma nan.
Ko yankin Kaduwa haka.
Eh.
Sai ga dare babu ruwa.
Nan yankin Kaduro bai kaga. Ka gani, ai ba mazancan yankin Kaduro ba ne. Kamar da na faɗa ma ne, kana gani kwalta kaɗai ta raba ku can ƙetara ana ruwa nan ba ai. Wannan an shayi, yau inda Allah ya ga dama tsaye da ruwan nan ne yake tsayawa. To aka tsaye da shi can ya za kai?
Sai kuma me yake da salatu jami'a?
Na'am?
Me yake da salatu jami'a?
As-salata jami'a. As-salata jami'a wannan ko ba shi ba?
Eh, jami'a ne, me yake da?
Jami'a ma'ana mai tattaruwa ce kenan, sallah tana tattaruwa, kamar ana nihin sallah tana neman mutane, tana kiran mutane a zo a tattaru a yi, shine as-salata jami'a. Wa alaikum salam. Da kallo? To da yake ka san su sahabbai ba su san kallo ba, har da cewa suke. Bisa haka ba ɗebo kallon nan ba. Su masu himma ne ba masu hamma. Yasa aka yi zamanin su. A yanzu mu ne lokacinmu lokacin kallo ko? Mutum ya aka rasa wanda zai ja karatun sai da kallo, shi kenan sai ya shiga ya kallon, kuma an yi duhu, ina zancen kallo yake? Ba hasken ranar ba ne shahi ko amful za a kunna. To, wa alaikum salam.
Malam, ina ne ya dace a yi ta, cikin masallaci ko cikin
Cikin masallaci ne ya dace a yi ta ko cikin hili? Ta cikin masallaci, asali sallah ana yin ta cikin masallaci, sai wadda aka ware aka ce ba a yi cikin masallaci. Amma wannan sallah ta roƙon ruwa ita dalili ya tabbatar da ba cikin masallaci ba ake yin ta. Wajen gari ake hita, can wajen gari inda babu gine-gine. Kenan shine yahi, in kuma hakan bai samu ba aka yi ta cikin gari kuma ba matsala. Amma matuƙar dai dama ta samu, dan wani birnin ba a iya hita wajen shi saboda yayi nisa ƙwarai. To ka gani in irin wannan ne shikenan sai a samu wani makeken hili kai a tsaya na ayi. Amma matuƙar dai akwai damar a huta wajen gari, to ita sallar roƙon ruwa an hi son a hita wajen gari wajen yinta. Sallar roƙon ruwa da ita da sallar idi kamar da makaranta ko? Kenan duk wanda dalilai suka zo suka nuna ga wajen da ake yi to can ne. In kuma dalili bai gayi ba to asali ana sallah ne cikin masallaci, sai wanda dalili ya ware ta na. Wa alaikum salam.
Ba a karanta wasu surori, dole sai wannan surori?
A ana iya karanta wasu surori kai ka. Faqara umma ta yassara min alquran. Eh. Ana iya karanta wasu surori. Wataƙila shi yasa shi ma Yusuf ya ce ana iya duba ko. Ga surori nan da yawa, in ma Allah ya sa kamar kai limami ne na wani ƙauye, Allah bai sa ka haddace Qur'ani ba sai surori ‘yan kaɗan.
To shi nan sai ka nemi wata suran ka ta maimaita ta, ka maimaita ta kamar sau 100 haka, sai ka duka ko ai yayi haka nan. In kuma kenan ana karanta wasu surori, ba dole ba sai waɗannan waɗanda aka ayyana ba. Na'am. Kuma kaga ai riwayan hadisin da muka karanta cewa ta yi manzo Allah ya karanta kwatankwacin Bakara, kenan kirdadan karatun ne akai. Asali ma babu wani dalili da ya ce Bakare ce kaɗai za a karantawa. Na wa alaikum salam.
Idan mutum bai da jimirin tsayuwa na karanta wannan
Idan mutum bai da sai ya duka iya inda yake iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, fattaqullaha mastata'tum. Dan haka sai ya duka in ya ga bai da jimiri, kuma ko kuma shi yana da jimiri amma na bayan shi ba su da jimiri, to shi kenan sai ya duka bakin gwalgwado, kenan ya sauƙaƙa. Na'am, kenan wannan dai a taƙaice wannan sallah na ga ta yi azaba ƙwarai ko? Eh, kenan wannan sallah ba dole ba haka yanda na gayi haka nan ne sai ka karance Bakara ka karance, a'a. Ka iya karanta izihi guda, ka iya karanta rabin izihi, ka iya karanta abin da ya sawwaka. Kuma ka ji ai hadisin manzo Allah sallallahu cewa ku yi ta sallah hase ta bayyana, kenan hase duhun nan ya yayi. Haka da ka fahimci duhun ya yayi, to kuma me zai tsaya da ka kai ta tilawa? Sai dai in ka yi niyyar azautar da jama'a. Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Wa alaikum salam.
Maganar da suka yi sanarwa cewa ranar da ka samu karuwa ta Ibrahim, ran nan ne ya rasu ko bayan?
A kai kan ba ran nan ba ne ba. Ibrahim ai ya rayu ko? Ya rayu bayan wani lokaci ne ya rasu. Ba ran da aka haife shi ba ne ya rasu. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وإنا ولا تعن علينا، ومكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا أرحم الراحمين أكرمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.